Abin takaici ya kai iya takaici bayan da na ga a jiya wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki, ko kuma masoya gwamnatin tarayya, ko kuma waɗanda suke ganin cewa suna da wata matsala da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyun hamayya, suna murna saboda kawai kotu ta rushe hukuncin da ya ba da damar tilasta hukumar zaɓe kafa jam'iyyar NDC. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne kuma abin kaico. Saboda me? Saboda na farko dai, ita siyasa tsarinta shine a bawa 'yan ƙasa dama su kafa jam'iyya, sannan a bawa hukumar zaɓe dama ta aikinta bisa doro da dokokin da majalisun dokoki suka tsara mata. Idan har ya zama da cewa kamar yadda ake zargi akwai katsalandan, ko kuma akwai sanya baki, ko kuma akwai maƙarƙashiya daga jam'iyya mai mulki, kaga babu shakka dimokuraɗiyyar dai da ku kuke cin moriyarta ita ake wa targaɗe, kuma da ƙarshe za a iya karairaya ta, a kashe ta, ta mutu baki ɗaya. Su waye suka yi asara? Waɗanda suke amfana ta. Yau da kake cikin jam'iyya mai mulki saboda mai gidanka yana ciki, gobe mai gidanka za a iya ƙuntata masa a jam'iyya mai mulkin da ba shi da mafaka sai waɗannan jam'iyyu na hamayya. To idan ya zama cewa tsarin one system party da ake zargin cewa shi ake nema a samar da shi a Najeriya, ina mai gidanka zai je? Idan mai gidanka suka kore shi daga jam'iyyarsu, kai ina makomarka, kai da ka ɗauki siyasar a matsayin sana'arka? Saboda haka you have to be very wise. Adalci akan koma waye sunan shi adalci, rashin adalci akan koma waye sunansa rashin adalci. Ko kana son mutum ko kana ƙinsa, idan an masa adalci sunan abin adalci, kuma wajibi ne ka goyi bayan adalci. Yadda kake ƙin mutum, musamman a zama irin na ƙasa, idan an masa adalci wajibi ne ka bayyana cewa an masa adalci. In zaluntarsa aka yi kuma, wajibi ne ka nuna cewa wannan abun ba daidai ba ne, ko da kuwa a ce ba a jam'iyyar ka yake ba. Domin alhamdulillah akwai waɗanda 'ya'yan jam'iyya mai mulki ne suna cewa su kusan an kashe musu karsashin siyasa, babu takara, babu zaɓe, ba san da wa za su yi takara ba. Saboda haka wannan ƙalubale ne, kamar ƙwallon ƙafa ne, ya zama cewa babu hamayya na ai ba za ta yi daɗi ba. Ai daɗin siyasa shine hamayya, daɗin siyasa shine kana fargabar a ƙwace dama daga hannunka, kuma wannan abun shi 'yan ƙasa suke mora, har da kai da kake murna cewa jam'iyya ta hamayya ko jam'iyyar da ba taka ba sun gaza samun nasara a kotu. Kuma mu karkare ma zancen gaba ɗaya duka, idan an ƙare, wai shin policy ɗin da gwamnati take fitarwa yana bambance tsakanin ɗan jam'iyya mai mulki da 'yan jam'iyyar hamayya? Da aka janye tallafin man fetur, an ware cewa banda 'yan APC, ko kuma an ware cewa banda masoya gwamnatin tarayya ko banda masoya shugaban ƙasa? Saboda haka you have to be very wise cewa talaka ɗan uwanka talaka ne ɗan uwanka, ɗan hamayya ɗan uwanka ɗan hamayya ne. Kai hatta wanda ke cikin gwamnati da wanda ke wajenta ya kamata su fahimci cewa dole wata rana za su haɗu, ko su haɗu a siyasar, ko su haɗu a addini, ko su haɗu a unguwa, ko su haɗu a ƙabila, ko su haɗu a business iri ɗaya. Saboda haka duk inda ka juya dai rayuwa cycle take yi. Da yawa za ka ga wani kun saba da shi a jam'iyyar siyasa, amma a sporting ɗin ƙwallon ƙafa dukkaninku 'yan club ɗaya ne, ko kuma kun saba a club ɗaya amma a jam'iyya ɗaya ne, ko kuma kun saba a jam'iyya, kun saba a club amma addinin ku ɗaya. Saboda haka in ka duba dai gaba ɗaya rayuwar cycle take, za ka haɗu da wannan a wuri kaza aƙida ku ta zama ɗaya, amma a wuri kaza kun rabu. Saboda haka you have to be very wise. Ba siyasa ba gaba ba ne ba.